Auren Katin Ƙasa kashi na 26. Daidai ƙarfe 9 ya fito daga ɗakin shi sanye da riga da wando na jimin. Yana isowa falo ya zuba mata idanuwan shi. Takowa ya gabanta, tausayinta ne ɗarsu a cikin zuciyarsa. Bai ce komai ba, ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Yana sauka ya wuce wajen parking ya ɗauki motarsa ya wuce penthouse ɗinsa, don kwana 2 bai je ba ya yi motsa jiki, shi yasa ya wuce da wuri. Rayuwa juyi-juyi, wasu na jin daɗi, wasu na cikin wuya. Rayuwa dai ta gama juya wasu Salima, don cikin wata 3 abubuwa da dama sun same su. Ciki kuwa shine azabtar da suke sha wajen Rita, wadda ta gano wayanta da Salima ta ɗauka watanni baya da suka shuɗe. Yadda ta gano ta kuwa, akwai ranar da cutar Salim ta yi tsanani kamar zai mutu. Hakan ya sa ta birkice ta zaro wayar, hankalinta baya kanta, ta nufi ɗakin Rita a rikice. Tana zuwa ta fara dube-duben caja ko za ta samu. Rita da fitowanta kenan daga toilet ɗin cikin ɗakin su na masu aiki. Idanuwanta ne suka sauka kan Salima da ke barbaza mata kayan ɗakinta. Gane da Salima ta barkice mata katifar ta, kayayyakinta da ta sato da yawa daga ɗakunan 'yan gidan duk sun zuba a ƙasa, ya sa ta ɗago kallonta ga Salima. Ganin tsohuwar wayarta a hannun Salima ya sa ta tako gabanta gadan-gadan ta kwashe ta da maruka wajen huɗu a jere. Salima ko da kuwa wadda yunwa ta gama busar da ita ta ɗago ta kalli Rita. Ganin yadda take kallon ta ta rikice ta ce, "Ke don uwarki ɓarauniya ce ke dama? Ke ce kika sace min waya? To yau kuwa sai na nuna miki ni cikakkiyar 'yar bariki ce mai lasisi." Faɗowa ta yi kan Salima sai da ta mata dukan tsiya kafin ta ƙwace wayar ta hankaɗa ta gefe. Da ƙyar Salima ta rarrafa zuwa ƙofar ɗakin su, duk da bakinta bai mutu ba, babu abin da take cewa sai Allah isa. Tun daga ranar ita ta dinga gana musu azaba. Yanzu ta kai ga har line ɗin wutar ɗakin su gaba ɗaya ta sa mai gyaran wutar gidan wanda suke soyayya da shi ya kashe ta ɓangaren su Salima. Haka za su kwana cikin zafi ga duhu. Abinci ko yanzu kamar dabbobi haka take ba su. Wani sa'in za ta zuba musu shinkafa banda miya ko mai, haka za su sha suna ci suna kuka. Wani sa'in kuwa abincin da take ɗiga musu ko Salim baya ƙoshi balle ita ta samu ta ci. Duk wannan wahalar da suke sha ba su taɓa tempting na guduwa ba. Ko sun gudun ma ina za su je? Duk wannan rayuwar da suke ciki babu wanda ke leƙen su daga 'yan gidan gaba ɗaya, duk da yanzu su ma abubuwa sun fara juya musu, don akwai wani tashin hankali da gaba ɗaya gidan suka shiga, wanda labarin kamawar ya Ibrahim ya riske su na safarar mugayen ƙwaya da yake daga manyan ƙasashe daban-daban, wanda haka ya mugun tayar ma kowa da hankali. Ya kashe maƙudan kuɗi sosai akan belin Ibrahim, har ta kai ga ya sayar da gidan su Salima don sunan shi ne akan takardun gidan as their guardian, duk da su ne masu gadon gidan. Sai da ya ɗauki wata 3 a kulle, duk ya jeme ya lalace, ya ci uwar wahala kafin Alhaji Mustapha ya kan cuku-cuku ya ɗan cuku-cukunsa aka samu aka fito da shi, don da ƙyar aka samu aka danne zancen, don case ɗin ya je har gwamnatin ƙasar Najeriya, don abin ya shafi sauran ƙasashe. Da taimakon wani abokin Alhaji Mustapha, babban General of Police, aka samu zancen ya kwanta, don su manyan gwamnati ɗin ba za su so zancen ya fita ba, don zai zame musu babbar matsala tsakanin ƙasashe da ake safarar. Da a yanda report ɗin ya zo, daga Najeriya ake fitar da ƙwayoyin minin, daga nan ake haɗa ta da wasu sinadarai da a nan Najeriya kawai ake samu. Haka zalika idan gwamnatin ƙasashen suka gane zai iya jawo matsala sosai, wanda gwamnatin Najeriya ba za ta so haka ba kwata-kwata. Tunda aka fito da ya Ibrahim, aka fito da Ibrahim, babu wadda ya san inda yake. Hajiya Karima ta yi kuka ta yi maki akan ya faɗi inda yake. Tana faɗin Daddy ya faɗa mata inda ɗanta yake, amma fir ya ki faɗa mata. Ƙarshe ma ya ce ta cire ɗan don ya jawo mishi bala'in da ba zai iya saukewa ba. Daga kuɗin har da jerin 'ya'yansa ya sallama shi. Akwai wata rana Asabar tana zaune kusa da Salim, wanda ya je ya rame kamar wanda ya shekaru yana jinya saboda ciwon zuciya da yake fama da shi. Tun bayan rasuwar iyayen shi, dan yanzu har ta kai ga baya iya magana, sannan abu kaɗan ke firgita shi, ko da ko ƙarar ƙofa ne sai ya zabura ya ƙanƙame ya fara kuka. A yanzu kam ta fawwala ma Allah komai. Dan a rayuwarsu ta gama tagayyara, babu makaranta, babu gata, babu walwala, babu cima mai kyau, sai rama da rayuwar ƙunci. Ita ma kanta ciwon cikin da take ya maida ta kamar mahaukaciya, don duk dare sai ya tashi. Kallon Salim ta yi wadda ya maƙale mata sosai a jikinta, yana fitar da wani irin numfashi da ƙyar. Tun safe yake wannan numfashin, wanda daga jiya zuwa yau ya canza daga numfashin da yake yi. Shafa kanshi ta a hankali ta ce, "Allah ya baka lafiya Salim. Allah yana tare da mu. Na san yana kallon mu kuma yana jin mu, kuma zai kawo mana ɗauki insha Allah." Haka ta dinga surutunta ita kaɗai.
Don baya iya magana. Ganin lokacin sallah ya sa ta kwantar da shi gefen ta kan kafet, ta miƙe ta wuce toilet ɗinsu. Gaba ɗaya toilet ɗin ya fita hankalin shi. Ya yi wani iri dauɗa saboda baya samun gyara da ya kamata da omo. Don Rita ta daina ba su koda sabulun wanka ne. Famfon toilet ɗin ta buɗe, wanda shi ma tsatsa ta sa kan famfon ya ɓalle, sai dai ruwa yana ɓulɓulowa idan aka kunna ta gefen wancan wajen da bai ɓalle ba. Alwala ta ɗauro, sannan ta fito ta ja hijabin ta wanda dauɗa ta sa ya koɗe, don kayan su ma ba sa samun wankin arziki. Sai dai ta ɗaure musu da ruwa zalla idan dattin yayi yawa sosai. Tana idar da sallah ta miƙe, ganin yadda Salim ya takure na rawar sanyi, da sauri ta arta gaban shi. Ta tallafo shi sosai zuwa jikinta, ta ɗaura shi kan gado. Wani irin tari ya soma kamar ran shi zai fita. Zama ta gefen shi tana mishi sannu, ganin tarin ya ɗan lafa ya sa ta gyara mishi fuskarsa da ya toge da gadon. Tana zare hannunta, idon ta ya sauka kan jinin da yake malala daga tafin hannunta. Kallon shi da sauri, jikinta na ɓari, ta soma furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Salim, menene? Wannan jinin na menene?" A firgice ta janyo shi sosai don ganin daga inda jinin yake fita. Ƙura ma fuskan shi ido ta yi, bakinta na kakkarwa. "Na shiga uku, Salim, me nake gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jijjiga shi ta soma, amma ina, kamar numfashinsa ya tsaya. Da sauri ta miƙe, ko ganin gabanta ba ta yi. Wani irin juya da kanta yake sa ta ƙwala ihu, ta fice da guje da gudu har tsakiyar falon. Rabonta da fito harabar wajen har ta manta. Kallon ta ɗaya bayan ɗaya wa'inda ke zaune a falon suke. Ya Muhammad, wanda daga ya Ibrahim sai shi wanda suka shi kenan kowa ya zo tarbar shi, don tafiya yayi ma mai tsayi sosai idan ya shafe shekara kusan 7 rabon shi da gida. Su Hajiya Karima da 'ya'yanta Khadija, su Amina da Jabir da Jalal har ƙananu duk suna zazzaune suka juyo jin wani irin wari na dauso falon. Kallonta Ibrahim ya, wanda shi ma warin jikin nata ne ya mishi iso zuwa hancinsa. A natse ya magana cikin kamewa da nutsuwa sannan, "Momi, ina kuka samu masu taɓin hankali a cikin gidan nan? Ku dai da kwashe-kwashen 'yan aiki." Ta baki Hajiya Karima ta ce, "'Yar Badaru ce fa." Gwalalo ido ya ce, "Wani Badaru?" Bata ba shi amsa ba, ta miƙe ta haye sama abinta bayan ta tattara ƙananun ƴaƴanta suka wuce sama don kar warin Salima ya cutar mata da ƴaƴa. Kallonta Muhammad ya da kyau, sai lokacin shi ma wani tuna da ƴaƴan kawunsu da ya rasu. Hankali a tashe da ɗora hannu aka fara sumbatu. Kallonta ya lokaci guda ya fuskanci bata da lafiya don karatun likitanci. "Ke, ki nutsu," ya ɗan faɗa da ɗan ƙarfi. Juyawa ta da idanunta na dishi-dishi ta kalle shi don bata shi da fuskar shi ba. Da sauri ta ƙarasa gaban shi yana ɗan matsawa gefe, ta duƙa ta ce, "Dan Allah ka taimake ɗan uwana, zai mutu, na shiga uku." Sai da ta yi magana ya tabbatar ba mahaukaciya ba ce da ya yi tsammani ba. "Ina ƙanin nakin?" Da sauri ta miƙe ta ce, "Yana ɗaki, hancin shi da bakinsa suna fito da jini." Da sauri ya miƙe ta yi gaba, ya bi ta a baya suka shige ɗakin. Wani irin ƙura da datti ya sa shi toshe hancinsa. Da sauri ta yaye labulen wadda ya ji jiki, sannan ta nuna mishi Salim da ke kwance kamar gawa, har jini ya fara bushewa akan gadon. Da sauri ya ƙarasa gaban gadon ya taɓa wuyansa don neman pulse ɗinsa. Ji yana da pulse ɗin shi yayi weak sosai, ya sa shi tsayawa a kan shi sosai. Cikin 'yan mintuna pulse ɗin ya tsaya. Shiru ya Muhammad ya ce, "I think he has gone." Salima na jin haka wani irin hajijiya ta hau kanta, a take a wajen ta yanke jiki ta faɗi ita ma warwas. A kiɗime Muhammad ya miƙe yana kallon ta daga ƙanin nata. Da sauri ya ƙarasa gaban ta, jin pulse ɗinta ya yi hankalin shi tashi, da sauri ya miƙe ya fice daga ɗakin. Yana zuwa da hanyar fita ya ƙwala wa masu gadin gidan kira da driver da ya ɗauko shi daga airport. Da gudu aka ƙarasa a cikin ɗakin, ya yi musu jagora tare da nuna musu yaran. "Ku fito da su a kai su asibiti." Mai gadin Baba Ɗanladi, wanda shi ma rabon da ganin yaran kusa shekara 2 kenan, dan tun yana tunanin suna gida har ya zo ya yarda da zancen Hajiya Karima na cewa duk wanda ya neme su a ce ba sa nan. Da sauri suka tsungume su. Muhammad na biye da su aka saka su a cikin motar daga Salim ɗin har Salima. Da sauri driver ya shiga gaba, shi ma Muhammad ɗin ya shiga baya gaban owner corner, suka ja motar suka fice daga gidan. Duk wannan akan idon Hajiya Karima, wadda tun daga window ɗakin ta take hangen su. Ƙarshe ta taɓa baki ta ce, "Za ka dawo ka same ni ne. Sometimes I wonder ko ni na haife ka. Dan jini na ba zai tsaya a ɓata lokaci akan wulaƙantattun 'ya'yan nan ba." Cikin wani babban private hospital suka tsaya, inda nan ne Muhammad zai fara aikinsa. Yana ƙarasawa ciki ya miƙa ID card ɗin shi a can ƙasar da ya baro as a professional health personnel receptionist. Receptionist ɗin na ganin sunan shi ta kira nurse da babban likitan da ke duty, aka ɗauko gado suka wuce waje. Yadda aka kawo su daga gida haka nan suke kwance, babu canji. Da sauri nurses ɗin da taimakon driver aka fito da su, aka kwantar akan gado, aka shiga da su cikin emergency. Muhammad ko office ɗin shi ya wuce wanda aka tanadar mishi tun kafin ya iso ƙasar, dan part time job zai yi a cikin asibitin kafin wasu 'yan watanni ya koma Jordan, Dan a can yake aiki. A gajiye yake Ga gajiyar tafiya, ga wanda ya tarar na gida. Mamaki ne ya cika sosai. Nazari ya fara yi akai ya aka yaran nan suka wulaƙanta haka, bayan lokacin da ya tafi ma suna ƙananu sosai cikin gata, kuma lokacin iyayensu suna raye. Da mutuwar kawun nashin ma bai sani ba sai bayan 'yan shekaru cikin maganar Daddy ke faɗa masa. Runtse idon shi yayi da tausayin su na ratsa shi. Da ƙyar likitoci suka samu numfashin Salima ya dawo kafin suka fara bata treatment sosai. Ƙarshe dai har operation aka kare yi mata don hantar ta guda ɗaya ta lalace, sai da aka cire shi. Salim kuwa sun ɗauka kusan awa 6 ana fama. Ɗan kaɗan iris ɗin ya rage zuciyarsa ta buga, wanda hakan ya sa komai tsaya cak a jikinsa. Wannan dalilin ya sa Muhammad ya tunanin ya ma mutu don bai san yana da ciwon zuciya ba. Shi ma dai sai da aka ƙare da operation an samu komai ya daidaita, sai dai kuma ya faɗa koma. Hankalin ya Muhammad ba ƙaramin tashi ba lokacin da manya-manyan likitocin da suka operation ɗinsu suka yi mashi bayanin matsalolin yaran. Wato bayan ciwon zuciya da ya Salim ya kamu da shi, wadda ta yi mashi mugun kamu don gab take da bugawa a ƙananun shekarunsa, da ciwon kidney da Salima take da shi, wanda ita ma ba don an cire wadda ta lalace ɗin ba zai jawo ɗayan ma da ya rage mata yayi affecting. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ba, wani irin tausayi suka bashi kamar ya musu kuka. Dan duk gidan bayan Ishaq sai shi waɗanda suke da tausayi da jin kan marayu duk da yaya Alhaji Mustapha. Daga asibiti ya bar su cikin kulawar likitoci da nurses ɗin da ke da duty ɗin daren ranar, sai wajen ƙarfe 8 ya bar asibitin ya wuce gida direct. Yana isuwa bai tsaya ko ina ba sai ɓangaren su 'yan samarin gidan. Ɗakin sa ya wuce wanda yake kusa da na Wahab. Shiga ya ciki ko ina fes fes. Kayan jikinsa ya rage ya wuce toilet ɗin don yin wanka, sai da ya tsaftace jikin shi kafin ya fito ya wuce bakin gadonsa. Sai da ya kira asibitin ya je yanayin lafiyar su kafin ya ajiye wayan. Salolin shi da ake biyan sa ya rama yana idarwa, ko abinci bai nema ba don ya baya jin zai iya cin, don wani irin bacci yake ji sosai. Haka Hajiya Karima ta yi zaman jiran shi har kusan ƙarfe 10 bai leƙo ɓangaren ta ba, ganin haka ta yanke shawarar neman shi washe gari. Damuwa ta yi mata yawa, business ɗinta yana neman yin ƙasa saboda ita ma sai da ta fitar daga cikin savings ɗinta wajen fitar da Ibrahim. Washe gari ƙarfe 10 ya Ibrahim ya shirya fes cikin manyan kaya, jumper sky blue. Yana gama shirin sai ya fice daga gidan dan da alamu yawanci babu wanda ya tashi sai Rita da ke kai kawo na abinci. Tana leƙen shi kamar munafuka, a ranta ce, "Chineke, this guy fine die." Ah! Bai ma san da mutum a wajen ba. Ya fito wajen gareji ɗin motocin gidan ya kira halar driver da ya kai shi asibiti jiya. Suna gab da juya kan motar za su fice Hajiya Labiba ta danno kai. Yana ganin haka yasa ya tsayar da driver ya sauka domin su gaisa. Tana ganin shi cikin fara'a ta fito daga bayan mota ta kowa har gaban ta ce, "Good morning, mommy. Na same ku lafiya?" Cikin fara'a ta amsa mishi tare da yabon shi dan duk gidan babu wanda ya kai shi daraja na gaba da shi ba kamar sauran ba. Wucewa ta dama tafiya ce ta taso mata zuwa Nijar don abbanta da ke jinya tsawon wata kenan, sai a yanzu ƙaninta suke faɗa mata ganin kamar yana gab da rasa ransa kuma yana neman ta. Bayan ta je airport ɗin ne jirgin su yayi delay har ta kai ga aka yi cancelling flight ɗin sai ƙarfe 5, shi yasa ta dawo gida kawai. Tana hawa sama ta wuce ɗakin Hilma don ganin ko ta tashi, don da safe ta shiga ɗakin ta ga tana barci hankalin ta kwance. Ganin barcin take hankali kwance sa ta wuce ɗakin tana mamakin yawan barcin da Hilma take yanzu. Gashi yanzu sun shiga 100 level amma ko ta kwata-kwata ta ƙi mai da hankalinta wajen yin karatu yadda ya kamata. Ibrahim ko bayan wucewar Hajiya Labiba ya wuce cikin motar Haladu ya danna horn. Driver ya wangale gate ya buɗe musu gate. Masu gate suka wuce da gudu. Malam Audu na rufe gate ya koma kan bencin sa da yake zama bakin gate a waje yana shan iska. Nan 'yan abokansa suke zuwa su sha hira. Suna tsaida masu talle suna sayan gyaɗa da rake. Malam Audu irin masu gadin nan ne da tsegumi baya wuce bakin su. Yana nan zaune abokin shi idan ya ƙaraso kamar kullum shi riƙe da ledar shayi da burodi har da soyayyen ƙwai da yake soya musu suna ci. Ganin shi yasa Malam Audu wangame baki ce, "A a a, abokina Iliya, yau ma ganimar za mu kwasa kenan. Kai dai baka gajiya da hira, kullum sai ka zo hira." Dariya wanda aka kira da Iliya ya zauna gefen bencin suka gaisa kafin Audu ya ɗauko musu kofi suka rama suka raba shayin suka kora da burodi da ƙwai, sai da suka ci suka yi na kafin Audu ya so magana, "Kai abokina, wallahi mutanen gidan nan ba su da imani ko kaɗan." Da sauri ne ya so magana irin ta mutanen da suka yi zaman Lagos dan kwata-kwata ba Bahaushe ba ne ba, amma zama da 'yan arewa ya sa Hausa ta zo na raɗau a bakinsa. Kallon shi ne yayi kamar wanda yake jiran zance ce, "Maza ya aka yi? Ba ni labari, me yasa ka ce haka? Dan ni na ganin masu gidan nan kamar suna da mutunci." Tsaki kawai Audu ya ce, "Wallahi a fuska ne, amma wa'innan da kake gani mugaye ne na ƙarshe wallahi." Dan ya fara bashi labari yadda suka shiga ɗakin su Salima suka gansu kamar gawawwaki da irin baƙar wahalar rayuwar da suke ciki. Kai ƙarshe har da rayuwar da su Amra suka yi tun farkon zuwan su har zuwa lokacin da ta tafi karatu, har labarin fyaɗe ita ma da Wahab ya mata da yadda ita ma Salima Ibrahim ya so ya mata, amma Allah ya kuɓutar da su, da yadda Alhaji ke wulaƙantar da rayuwarsu.
Kamar ba 'ya'yan ƙanin shi ba. Sannan ya kora mishi da haƙƙin yaran ba zai bar Alhaji Mustapha ba da iyalansa, don tun a gidan duniya shi ma iyalan shi sun fara shiga cikin babbar matsala. Gashi yanzu an kama ɗan shi da ke safarar miyagun ƙwayoyi zuwa manya-manyan ƙasashe daban-daban, har kawo yanzu babu wanda ya san inda yaran yake. Yana kaiwa ƙarshe Iliya ya karɓe da kai, amma mutanen nan an yi azzalumai. Allah ya saka musu. Dama babu tabbas rayuwar nan ɗan adam kam. Duk wannan abin a ce ‘ya'yan ɗan uwanka, jininka, dan ƙasa ta rufe mashi ido shikenan sai jininsa da ya kamata ya ba su kyakkyawar kulawa su ake wulakantarwa. Yana kaiwa nan ya zaro shi ya ɗan yi ƴan latse-latsen shi kafin ya miƙe ya ce, to abokina, sai gobe idan na dawo. Allah ya ba su lafiya, akwai aikin da zan je ne, ka san talaka bawan Allah sai da nema. Yana kaiwa nan suka yi sallama ya yi wucewarsa. Ili yana wuce hanyar gidan ya cire mustache ɗin da ya manna a gaban bakinsa, ya cizge gashin da ya manna a facing cap ɗin. Wipers ya zaro ya goge 'yan fente-fenten da ya ma fuskarsa. Sai da ya gama ya ɗago kansa, wani mutumi ne daban ba Iliyan da Audu suka sha hira da shi ba. Wannan kana ganin shi kaga tantirin ɗin Lagos, kan shi ma sol yake babu ɗigon gashi. Wurin shi ɗaga yayi ɗan typing sannan ya tura komai da ya recording lokacin da suke magana da Audu da duk wani information da ya samu daga wajen shi. Yana sending ya tari mai mashin ya wuce abinsa. Kano Private Hospital. Muhammad na isa asibitin da kansa ya je ya duba su, ba kamar jiya ba har sun ɗan marmare, don kuwa Salima har ta ɗan watsake, sai dai ita ma bata farfaɗo ba, amma an gyara ta. An wanke kanta da ke da muguwar dauɗa, har wanka sai da nurses suka mata a kwance. Shi ma Salim an gyara shi, sai dai shi wani irin haske kamar gawa, jikin shi wani irin sandarewa don har lokacin bai yana koma, amma ana fatan ya tashi anytime soon. A nan asibitin ya wuce 6 ya kamar ya wuce 6 ya kamar ya fara aiki Monday, sai gashi ya reporting to ranar Friday. Wannan ranar shine ke duba su da assistant ɗinsa, very every 2 hours sai ya duba su. Aka cire drip ɗin Salima, sai jiran farfaɗowarta. Ƙarfe 9 daidai na dare ya koma gida a gajiye, sai da ya wanka ya saka jalabiya ya rama sallar da bai samu yayi ba kafin ya wuce ɗakin Mama Karima. Yana shiga tana zaune gaban gadonta ta rafka uban tagumi, gefen Khadija wadda take ta rafka uban bacci kamar wadda ta yi maye. A bugen take, sai dai karyar da ta zabga mata maman ta karya maman nata na cewa ciwon kai take, wanda ya jawo mata jin juwa a kanta. Tana nan zaune har barci ya kwashe ta don ta hai sosai. Hajiya Karima da tunanin duniya ya mata yawa na rashin Ibrahim yasa bata ma gane cewa Khadija a buge take ba, sai da ta tashi muryar kafin ta yi dawo, sai da ta tashi muryar ta ya dawo nutsuwarta. "Mama, is everything okay? Akwai wani abu da ke damun ki ne?" Gyara zaman ta ce, "Daga ina kake tun safe, Muhammad?" A taƙaice ce, "Na je asibiti." "Na ɗauka sai Monday zaka koma duty, me yasa ka koma yau?" "Ina da patients ne, shi yasa na fara yau." Numfasa ya kafin ya sake kallon shi, ta ƙara kallon sa. "Yayan Badaru kai ka asibiti? Ina 'ya'yan Badarun suke? Wai ma tukunna ina ruwanka Muhammad da rayuwarsu? Ina ruwanka da rayuwar wasu?" Mamaki ne ƙarar ɗauke a fuskarsa, dan bai tunanin ta haka za ta yi tambayar ba. Ya ɗauka za ta tambaya ya lafiyar da suke ciki. Jinjina kan shi a rashin lallai akwai matsala. "What is going on in this house? Me ke faruwa ne?" Bai amsa ba ya ce, "Mama, abinci fa? I'm hungry." Ganin bai amsa ta bai sa ta bar zancen kawai don ba ta son ƙara ma kanta matsala kan wadda take ciki ta rashin jin labarin Ibrahim, kamar an shafe babin rayuwarsa a baya. Abin da ya fi damunta yadda Daddy ya nuna bai damu ba kwata-kwata. A nan ya ci abinci suka yi sallama ya koma ɗakin shi ya kwanta abinsa. Dubai, UAE. Satin ta 2 da dawowa daga asibiti ta koma ofis inda suka samu zama sosai ita da Haifa da sun kwana 2 sosai ba su haɗu ba. Murna suke sosai don yanzu aiki ne sosai a gaban su ita da Haifa, don yanzu har time ɗin tashin su ya canza daga 4 zuwa 5:30. Wanda General ne ya canza haka. Uga kwata-kwata Sajarar Amar kenan. Tun bayan sun koma aiki ganin juna ya zame musu abin wuya, don ita daɗin ta haka take ji, don yanzu ta koyi kama kanta, ba ta shiga sabgarsa. Sannan tana ƙoƙarin danne tsoron shi da take ji idan ta gansa. Babu abin da ke haɗa ta da shi sai gaisuwa, bayan wannan kuwa ko kallon ba su damu da ma juna ba. Yanzu ta yi settle da zaman apartment ɗin shi har ta saba. Wata ran idan ya fita baya dawowa ma sai ya kwana 2, 3 har 5 bai shigo ba, kuma ba ta damu da hakan ba don kowa rayuwarsa yake. Duk lokacin ofis ko baya neman ya rage mata hanya, ita ma ko bata buƙatar hakan. Kullum da safe tana shirya sai ta requesting ride a zo a ɗauke ta ta wuce lokacin tashi na ya ta dawo. Yanzu kusan watan su ɗaya da komawa ofis, kuma duk wata sai ta je ɗeba blood sample ɗinsa kamar yadda ta saba a baya. A nan ne ma kawai take samun ganin sa a ofis. Cikin headquarters kuwa few mutane suka san Oga General ya aure, don yawanci daga asibiti ne na gossip ne ya ɗan fara Wanda Haifa ce ta haddasa shi, kuma ta yi hakan ne da gayya don idan an zo investigation ko an biyo ta hanyar aikata, za a samu shaidu cewa akwai aure tsakanin Sir General da Intern Amra. Tun gossip ɗin na damun Amra har ya zo ya daina damunta. Yanzu haka ma wasu ba sa kiranta yadda suke kiranta a da, wato Intern Mrs. Badaru. Sai dai ma ko ina ma tun tana ɗauke ido har ta saba a hankali a hankali hankali gossip ke shigewa har cikin headquarters, wanda yawanci daga ma'aikata mata wanda suke kishi da ita. Dan General ya zama kamar secret crush ɗin kowa, har da sojoji mata da ke cikin headquarters ɗin, zuƙa-zuƙan mata kyawawa. A yanzu hankalinta ya ɗan kwanta sosai don aiki take sosai, har Allah Allah take su gama housemanship ta koma school. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mu page na gaba.